Tsawon shekara 3 ka ɗauka kana yi min ƙarya.
Ni ƙarya kuma? Wani irin ƙarya?
Ashe kullum ƙarfe 3 ake tashin ku daga ofis? Kai kuma baka shigowa gidan nan sai ƙarfe 6? Ina kake tsayawa? Alamin, ina kake zuwa? Don Allah, me kake ɓoye min?
Ah, haka ne mana, kawai dai a fakaice dai kina guduna ko?
Habib kenan, ina mai baka haƙuri. Ka kira ni ban ɗauka ba. Abin da nake so, ina son dan Allah komai ya wuce. Mu daina dawowa da abin da ya riga ya wuce.
Minal, amma dai kin san ina son ki ko? So saboda haka bani da wani buri da ya wuce in ga kin zama matata.
Ni ma haka ne, Habib. Ba abin da ya wuce burina irin in ga na zama matarka.
To amma me yasa kika fifita aikin ki a kaina in haka ne, in wannan magana gaskiya ce?
Yanzu kai ko tsoron Allah baka ji, a cikin wannan daren za a haɗa baki da abokinka a kira ka?
Wai yanzu dama Nabila baki haƙura ba? Duk bayanin da ne maki baki yadda ba? Akan me zan ma matata ƙarya?
Kai da ka ɗauki tsawon lokaci kana yi min ƙarya, Al'amin. Ka faɗa min dalili guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai sa na yarda da kai.
Kin ga Nabila, da Allah ki yarda da ni. Idan kuma kina ta baba ko in ce baki yarda da ni ba, zan tura miki lamban Bashir sai ki tabbatar da hakan.
Kar ka yarda ka turo min lambar wannan munafikin. Duk cikin abokanka dama shine babban annamimi wallahi. Duk guraren da kuke zuwa wallahi na san shi yake jan ka, Al'amin. So yake yi ka rinka min irin abubuwan da yake yi wa matarsa.
Kar ki yarda wallahi ya ce zai raba ki da wannan aikin naki. Da zarar ya ga ya raba ki da wannan aikin fa kenan. Kuma daga ƙarshe ki zo ki ta fama neman aiki ba samu zaki ba.
Wannan yari.
Na shiga. Ashe ka dawo.
Daga ina kike?
Nan makwabta na shiga.
Kin ga na hana ki shiga makotan nan, na ce miki ki daina shiga gidajen makotan nan ko?
Ba fa yawo na je ba. Dama vegetable cutter na bata aro kuma zan yi amfani da shi, shine fa abin da yasa na shiga.
Allah da Annabi ki ya kuɗi ki ba asiri ta bai da na shiga gurin na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.